Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatu masu kallon mu da sauraron mu, kamar yadda kuka saba kuke biyo mu a koda yaushe. A kun saba kuna biyo mu, kuna ganin mu da manya-manyan 'yan dambe da yara-yaran 'yan dambe. A wannan rana dai, kamar yadda za ku gani da babban bakonmu wanda ya shigo, wanda za ku gani dai a baya kun taɓa jin mu da shi a diye diye, to a yanzu ma gani gashi, wato Ilele Garkuwa Mai Caji. Ilele, barkanka da shigowa.
Barka ne.
Yawwa, sannan ka da shigowa. To Ilele, da farko kafin mu tattauna abin da za mu tattauna da kai, akwai babban sako wanda Alhaji Usman Saudiya ya ce a baka na ₦3,000. Me za ka ce wa Alhaji Usman Saudiya?
Ina godiya, Allah ya kara buɗi, Allah ya kara mutunci da zumunci, kuma Allah ya kara mai lafiya da nisan kwana. Na gode, na gode sosai.
To Alhaji Usman Saudiya ma abin mamaki Jamus ne, amma saboda kawai yau bige autan na Aisha da kai, ya ce ya ji daɗi ƙwarai da gaske da wannan kisa da kai, shine ya ce a ɗauki wannan kyauta ta ₦3,000 a baka, fara dafewa tukunna.
Gaskiya ne.
Eh, Jamus ne. To me zaka ce masa?
Na gode, na gode, Allah ya saka, Allah ya bar zumunci. Dama ka san ai ita wasa musu babu Kano. Akwai wanda kai ba kude ne, shi ba are ne, amma kuma dai je yana son ka a zuciyar shi. Don haka na gode, na gode, ba abin da dan ce.
To Ilele, masu kallon mu suna tare da mu, wanda a yau za a ga cewa Allah ya baka sa'a wanda ka bige wato autan na Aisha, wanda yaron da aka ce ya dan buwayi kowa dai a nan gidan, wanda yan kwanakin nan dai an ga yalan arewa shine dai kamar misali ya fara buɗe hanya. Kai kuma yau gashi ka biyo. Dama can kun taɓa damba da shi ko wannan ne damban ku na farko?
Mun taba damba ɗaya da shi a nan gidan kuma, amma damban ma da ke da shawon nan tun da aka haka kuma ba kara haɗa mu damba da shi ba. Na san so ma a sa mana damban kuɗi da shi tun ba ma yanzu ba, tun kafin ya wuce. Allah bai sa an haɗa mu ba. Sai yau ina zaune da kanshi na gado na zauna, kawai sai ya ce ya Ilele, na ce eh mana ɗaure da ka, amma ba dan idan ban ba. Sai waziri ya mun allura, shi ma aka mai allura, sai na ji karin ƙarfi, na ce ai kawai ya ɗaure mu yi dambe. Mun yi damban kuma sai Allah ya bani nasara kan shi.
To Ilele, kai baka ji tsoro ba da inda yake ta ɓannatar da kowa, ana cewa ba kowa ba kowa, ya bibbige kowa, wai dama akwai ragowar ka kai alaba ka kai bai sallabe ka ba?
Wallahi Allah, kai ka sani musu babu Kano, in dai ni ne da yaddan Allah, abun ba daga ni ba ne ba, daga jini na ne da kuma addu'an da iyaye na suke mun. Na gaya ma dama duk wani mai lokaci in dai damu haɗu da shi, wallahi sai dai ya haƙuri kawai.
To kai tsaya Ilele, ana ganin cewa kamar baka da wai misali wahalar dambe, amma kuma da yawa ana ganin cewa kai yan tashi kake ba wahala. Wai me sirrin ne?
Wallahi Allah, sirrin kawai musu babu Kano, addu'a ne kawai na iyaye da ni ma kuma bana bacci. Da ganni kayan ban san me nake yi ba, amma kuma ido na a buɗe ne.
Idan ka buɗe yake?
Wallahi Allah.
To yanzu Ilele, misali a gurin da waye yake dan baka tsoro?
A gurin maɗa, ai tun dama na gaya ma musu babu Kano, kuma yanzu ma idan nana ta ma mutum ɗaya ne a gurin maɗa wanda ya fi bige ni. Ni ma na bige shi dai, amma ya fi bige ni Bahagon Mai Takwasara. Kuma har yanzu har gobe, tun lokacin nan da muka yi magana da kai ba mu haɗu ba mun samu mu yi damba da shi. Mun haɗa a Birnin Kebbi, ya zo lokacin bai da lafiya, na so mu yi damba da shi, bai da lafiya lokacin, sai ya zo ma ya bar Birnin Kebbi. To har yanzu ba mu haɗu da shi ba.
Wai tsaya, kana so ka gaya masu saurare wa birnin Kebbi ma wai kana shiga wai birnin Gurma ɗin kana yin yaƙi, ko kuma dai iya Abuja ka laɓe kake wannan abu?
Ai musu babu Kano, na shiga Sokoto, na shiga Birnin Kebbi tun ma kafin ka haka. Wallahi ba dan ɓoye ma ba, ni a Sokoto na goge. Anis ya ɗauke ni a lokacin ya fara haɗa dan da su Mai Takwasara, su Horon Kende, tun kafin ƙarfi na ya kawo. Na bige Horon Kende, Horon Kende ya bige ni, ya haɗa dan da su Dogon Dan Banza. Duk lokacin da mu yi damban kuɗi, Dogon Dan Banza ba kisa. Tun a Sokoto lokacin.
To kai baka jin tsoro da ake cewa duk wanda ya shiga Gurmaɗa, ɓangaren Gurmaɗa yaƙi a dube shi saboda ƙoƙarin, saboda Gurmaɗa ba a shiga su yaƙi a fito haka?
Gaskiya ne musu babu Kano, in dai dan je waje, in dai iyayena sun ce mun in je lafiya, wallahi musu babu ba na fargaban wani, ba na kawo wani, kawai da inda na je nasara ne nake gani da yaddan Allah.
To yanzu muna so ka ba wa masu saurare wato ɗan tarihin shigarka cikin birnin jihar Kebbi. Riba ka ciyo ko faɗuwa ka ciyo?
Gaskiya zuwa na Birnin Kebbi, na je na yi damba sosai. Kungiyan Birnin Kebbi ne bata riƙe ni hannu dama ba. Ka gane, sai sa na baro Birnin Kebbi. Ina ga sati na biyu ne a lokacin a Birnin Kebbi. Na bige wannan bagon dan bara a damban motar nan da aka sa a Birnin Kebbi, muguwan kisa. Kuma na zo na bige wannan shagon dan kunu. Kuma mi dan Eh, kisa biyu kenan na a Birnin Kebbi.
Kisa biyu kenan.
Kuma mi dan huɗu da Garko yayin tarasa da kanshi, dan huɗu ba kisa. Sai kawai na ga kungiyan baya kyautata mu Faruku. Kawai sai Aminu Dan Auta ya kira ni Kasina. Kawai sai na ibo dama mun je da ni da Ubaidu Bagon na Balbali da shagon Fatalwa da laye shagon Kato da ni da Dogon Isin. Sai muka je gurin ma dan ma lokacin sanda muka fara zuwa kuma ƙungiya bata ba mu kuɗi ba. Ina bige Bagon Dan Bara, kawai na ce musu waye gari, sai aka turo mana moto ko sai muka wuce Kasina.
To kai da ka je garin ka ce ka yi kisa ya kai guda biyu, nawa aka yi ma kai?
Gaskiya wallahi musu babu Kano, tunda na je Birnin Kyau ba a bige ni ba wallahi, har na je lafiya kuma na dawo lafiya.
Wato ka ci, yanzu za a iya sa lissafi a ce ka ci Gurmaɗa da yaƙi?
Gaskiya abin da dai da a ce kenan, na je gidansu na fita lafiya. Ko ba gaskiya ba, na ci su da yaƙi.
Ka ci su da yaƙi.
Sai sa ni dama kawai musu babu Kano, ai ni kai ka sani na fi jin daɗin damban ma da gwada ma da kai ka gani Bini. Duk da tunda na je Bini gaban ka da gwada ma da nake dambe. Ai ni na fi son damba da gwada ma da saboda suna sayuwa buga in buga. Kawai mai rabon faɗuwa ya faɗi.
To Misali ka ce ka fi son dambe da Gurmaɗa suna tsayuwa, nufin ka su Jamus ba sa tsayuwa?
Jamus ai akwai yan wayo, akwai kuma masu sayawa. Amma kuma ni gaskiya na fi jin daɗin damba da gurmaɗa saboda suna sadda kafa, in faɗuwa ta zo kawai ta zo.
To yanzu ka bige Autan na Aisha. Autan na Aisha kuma da yawa za su ga zai zabura fa.
Gaskiya ne.
Yanzu zai fara neman kama ka.
Gaskiya ne.
Za ka ba shi fansa in ya zo?
Dan ba ya fansa mana, ba na tsoron shi ko da yaushe. Da yaddan Allah duk lokacin da zai zo kuma kara mai da yin Allah dan ai duniya dan Annabi Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam.
Ilele, mutane da yawa suna mamaki, ana Ilele Ilele Ilele, ana ganin kana tafiya dai lagab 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 daidai da girman ka dai a taƙaice, amma ana ganin yan tashe kai kafa ba wahala, amma wanda ba yan tashe ma kai kuma ba ka ma wani kamar ka damu kai ƙoƙari a kansu. Amma duk wanda za a ce yau gashi yan tashe ne, sai a ga kai kuma sirrin a kansa kake ƙoƙarin ka ga ka bige shi. Kuma in zaka taka dambe da su ka ce ba ka firgita, ba ka jin tsoro ko kaɗan.
Allah Allah.
Ilele, na'am, ina jin.
Kuma ba dan ɓoye ma musu babu Kano. Ani bena ne baka sufa. Ko na ka san dai duk su ba yan sanda su ne sa'anni na. Amma yanzu ko ba yaro ba babba, ko duk yaron da ya kama ni dambe ba dan je in kama ka ba, amma an ka kama ni fa dan ce ka daure mi dan ba ne da ka yi bigen dan iya bige ka. Sai sa ni kawai ba na tsoron kowa, kawai rauni ni nake tsoro a dambe.
Ilela, ko na abu da ke ba mutane mamaki, mun ga kuna kare jini biri jini da Bagon Alkawoji. Bagon Alkawoji kun yi dambe ya kai guda huɗu ko guda uku ne a gaban mu anan. Yaya kuke da Bagon Alkawoji? Akwai kisa tsakanin ku ko har yanzu babu?
Damban mu da shi ba kisa, ba mu taba damba da shi ba ma sai a wannan garin. Ka gane? A Katsina haɗa mu damba, Kano ma haɗa mu damba, ya yi damba kuma da abokaina, ya bibbige abokaina. Kaga ya bige Ibrahim Shagon Bagon ɗan Kana a gabana ne a Kano. Raina ya ɓaci. Kuma ya yi damba da Dogon Sisko a Kano. Ya bige Dogon Sisko. Bayan kuma bana nan Dogon Sisko shi ma an ce ya rama. Kuma ya bige Sama'ila a gabana. Tun lokacin a Kano dai ina son mu yi damba da yi, ka gane musu babu. Bagon sai yana so mu ni ko mu dinga abokantaka da yi. Sai na ce to mu je a haka. Ko an haɗa mu damba ba ma sai ina zuwa nan Maraba aka sa mana damban kuɗi da shi. To ka ji farkon damban mu da shi kenan.
To yanzu me yake razana ka? Tun da gashi ka riga ka bige Autan na Aisha.
Ai ni dama
Ka san Gurma da fa ba su ƙyale ka ba yanzu.
Na sani ai musu bawo wallahi tafa nake hankalin maza kawai nake kallo. Ba gurin haɗa ba kayan su ni dama ai yanzu babban damuwa na ko dama baka faɗa mun ba. Babban damuwa ne yanzu a cikin gurin haɗan kawai in gana sauke Bagon Alkawoji. Babban buƙata na ya biya.
Kawai in ka sauke Bagon Alkawoji.
Babban buƙata na ya biya ba kowa.
To ila ko wani abu wanda yake damun mutane da yawa wanda aka ga cewa gashi yau kai kayi kisa kuma kana munna kana farin ciki kayi kisa ka bige dan Gurmaɗa, haka ne?
Haka ne.
To amma ran nan an ga wai dan Gurmaɗa ya bige ka, wanda da ya bige ka salin alin kowa duk duniya ta ga wannan kisa ne maka mai kyau, amma kuma ka tashi ka bi shi da duka wanda Abin da duk duniya tana gani ranta bai daɗi ba. To ya Ilele ya ki ɗaukar kaddara? Kai ka yadda ka yi bige kana munna, kai kuma an bige ka ka ki ɗaukar kaddara, me yake faruwa?
Sausayi ne kawai aka samu ranar. Ni ma kai ka sani musu ba ban taɓa yin haka ba a harkan dambe. Kawai sausayi ne, a riga an samu matsala ne ta zo. Amma kuma a hakan ina ba wa masoya kudu da arewa da gurmaɗa da yan uwa na yan dambe, duk wanda ya jawo shin wannan abun, dan Allah ya kuri. Autan yan biyar ɗin ma na ba shi haƙuri, kuma kan wannan abun da na mai ranar har a station an bare wai sa na kwana da safa ka je aka an so ni. Kuma na ba shi haƙuri, yanzu tsakanina da idan ba ne ba faɗa. Ya bige ni, yanzu ni nake neman fansa a kan shi. Ko yau da safe da shi na so mai dambe, Waziri bai haɗa mu ba, sai aka haɗa su dambe da ɗaya yalo. Ya ce to Allah ba mai rabo sa dan duk wanda ya kama ni ina yi.
Me fatanka da iyayen gidanka?
Iyayen gidana su taya ni da addu'a akan abokan wasa na, kuma in dai da wani mai taimakon a kara taimaka min, ni ma dai ina yi iya ƙoƙari na. In da wani da mai taimakon wanda dai taimaka min, a taimaka min don Allah don Annabi.
Akwai bagon Autan Mamman, yaron nan wanda ana tunanin ya ga da inda kuke cin kunama kwado da mai gidansa Autan Mamman, to amma yanzu an ga yaron fusata yake, kullum burinsa a haɗa ka da shi. Ya kake hango don ba?
Zuwa Kano kenan. Ba komai dan ba ne a inda ta haɗa da a yi ba na jin shi. Ai na gaya ma dama ni ba yaro ba babba, ko da wa ko da baran wa kawai in dai an haɗa. Amma ni irin waɗannan yaran masu tasowa yanzu ba na ce bare dan da su ban dai ana so mai damba da su a sa mana kuɗi.
To masu kalmar sauraron mu, kuna tare da ni Musbahu Kano YouTube a ƙarƙashin Al'ummar mu TV da na gabatar da wannan shiri da Ilele Garkuwar Mai Caji. Ku ci gaba da biyan mu a koda yaushe insha Allah.